Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar game ta kai daga wasu ƙwarorin mutane waɗanda har yanzu ba su ji ba su gani, ba abin da ya sha musu kai. Ƙasa tana ta ƙara gurfanewa, sai ƙoƙarin neman biyan buƙatun kansu da kansu suke ta yi suna ƙarawa. Tun bayan da suka aiwatar da karen aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su san kowa cikin ƙasar ga ta Nijar daga su sai ɗiyansu sai matansu. Sun mance cewa 'yan ƙasa suna kallon su. Yanzu wagga sabuwar kalma da suka hiddo na cewa pardonner et oublier, a mance, a yahe, a mai da komi ba komi ba, a iya cewa ba ta kai ciki ba, tsaka tsami ce. In ba haka ba, mi dalilin har yanzu ba a sako zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da yau sama da kwana 600 ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili? A ce ƙasa ta musulmi wadda muke bugun gaban cewa kashi 99 cikin 100 mu musulmi ne, a zo ana liƙe da shi, babu ziyarar 'yan uwa da amannan arziki, hatta ɗiyan shi na cikin shi ko kuma wasu dangin shi, sai dai likitan da ke kula da lahiyarsu. Amma a ce kowa ya kama bakin shi ya yi shiru, sai yanzu a shigo mutane da wata kalma wadda ko masƙala zarratin bata kai zuci ba a wajen masu faɗinta. Mutane suna ci gaba da aza ayar tambaya: me dalilin minista Hamma Sule har yanzu ana ci gaba da garkuwa da shi, alhali kusan mutane 50 tsakanin sojoji da kwarakulla duka gaba ɗaya baki ɗaya an sallamo su? Wani laifi ne minista Hamma Adamu Sule ya yi, ko kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari da ake ɓoye ma 'yan ƙasa 'yan Nijar? To waɗanda suke nan suna kitsa tuggu da makirci, suna kumfulo, suna ƙarawa. In kowa ba ya ganin ku, Allahn da ya halicce ku na ganin ku ya kuma san ku. Musa Tchangari wani laifi ya yi wanda shi ma har yanzu ana ci gaba da riƙe shi? Alasan Intinikar ɗaga murya ya yi akan wani zaluncin da aka yi ma wasu bayan Allah waɗanda ba su da kowa sai Allah da ya halicce su. Shi ma aka ce ya aikata ba daidai ba, ake ci gaba da riƙe shi har ila yanzu. Kenan waɗannan hujjoji da dalilai sun isa mu ƙaryata dukkan wani yunƙuri da wani ɗan kamamin kenan yana ta yi yana ƙarawa yana faɗin pardonner et oublier, a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba. Abin da ke gaban mamaki, mutanen da aka sako shekaran jiya tsakanin sojoji da kwarakulla, kowa ya je ya bincika da kanshi da kyawu, wane ne daga cikin shi shi kaɗai ɗai tilo ko kakin ya hito daga gidan kaso? Daman mun gaya muku da yawa daga cikinsu duk kasan ƙarya ne, ɓadda idon 'yan kallo ne. An jibge jami'an tsaro FDS da za su ba shi kariya ta musamman. A matsayinmu na musulmi, akwai adalci ko kuma a'a an raina hankalin 'yan Nijar? Tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata kawo yanzu, mutanen da ke ba da alhaki suna ban tausayi su ne 'yan labasan nika labize, waɗanda sabro ya yi masa azaba ta musamman lokacin da suka yi zaman dirshi eskadiri. Aka turbuɗa su cikin ƙura, aka musu matsan lemun tsami. Yanzu ga sunan suna ta maraici goma da gomiya tara, domin sai da kaskatan mace da haushin kihi. Ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko.
Sun yi ɓatan ɓata kalkal. Ba jam'iyyar siyasa, ba jagora, kuma ba su san inda za su dafawa ba. Yanzu ga sunan suna ta gunguni suna ƙarawa. Namu ɗan mutanen Tukunus na ci gaba da kwanci ne cikin ɗaki ba abin da ya sha mai kai. Illa kwamfulo da suke nan suna ta yi suna ƙarawa da shi da 'yan siyasar da suka sa shi ya yi wannan aiki. 'Yan labusan ne, wallahi baƙin cikin ku bai ƙare ba. Wasu daga cikin ku in ba ya annaya ba sai sun yi bugun zuciya. Ranar da Cani za ya hiddo muku mambobin sabuwar gwamnatin shi da yake nan yana ta yunƙurin shiryawa. In kuka ga sunayen da za a bayyanawa, wane ne ministan kaza, wace ce ministan kaza, lokacin nan ne da yawa daga cikin ku za su yin AVC. Daman sai da muka gaya muku harkan nan da masu ita karambani ne ya kai ku. Yanzu abin da ya same ku jiya kaɗai ya ishe ku hujja wasu su yi ma kansu ƙiyamar laili. In ba haka nan ba, nan da 'yan kwanaki za ku maye gurbin da yawa daga cikin waɗanda aka sallamo daga gidan kasu, ko kuma a yi sabbin 'yan gudun hijira. Saboda mun ga wasu daga cikin ku jiya suna taɓaɓatun cewa su ba su gane an yamma da kare ba, kaka za a yi a ce wasu daga cikin mutanen da an ma hidda musu takarda ta zama ɗan ƙasa a ce sun kai ƙarar wasu daga cikinsu, amma kotu tana ƙoƙarin ba su gaskiya. Baƙin ciki ne ake musu saboda wasu daga cikinsu suna da sha'awar a sa su cikin sabuwar gwamnatin da Cani ke shirin girkawa. Wallahi Allah ba sannu ba ku da kaico. Shekara guda da watanni muka yi muna yi muku hannunku mai sanda. Kokowar da muke nan muna ta yi muna ƙarawa ta son ƙasa ce, mu maido mata kima da martabarta, saboda Cani ba gyaran ƙasa ya kawo shi ba. Yanzu an yi amfani da 700 daga cikin ku, aka raba musu kuɗi miliyan 600, suka ce sun naɗa Cani a matsayin shugaban jamhuriyar da ba ta da kundin tsarin mulki. Kuka ce kun ba shi wa'adi na shekaru 5, shi kuma ya samu dilabal kenan kila wakala. Daman da shi da kumbaganin shi suna da tasu ajanda, saboda kun ba shi wa'adin shekara 5 ba tare da an yi zaɓe ba. Ku bari ku gani yadda Cani za ya rama mu kura anniyarta. Ya yi majalisar dokokin shi wadda ita ma ba zaɓenta aka yi ba, ya zo ya yi ministocin shi, ya yi komi da komi. Sa'annan masu ɓaɓatu daga cikinku a mareta da su gidan kaso, wasu kuma daga cikinku su koma 'yan gudun hijira. Abu na biyu wanda za ya ƙara tabbatar muku cewa Cani ha ba gyaran ƙasa ya dame shi ba, kowane daga cikinsu yana can kwance cikin ɗaki bayan matashi, sata nan sata can. Daman dai Cani ya riga ya sanya ordonnance, amma kuma ba abin mamaki ba ne ya rushe ma ƙungiyar ta CNSP, saboda ita ma ba ta da wani unhani ko musƙala zarat. Yanzu al'amarin ga na kwashe bututun ɗanyen mai pipeline da ake ta yi ana ƙarawa, shin jama'a bai kai kowa daga cikin mai aza ayar tambaya ba? Saboda abin yana gaban mamaki. Sun ce sun fita wannan ƙungiya ta haɗaka ta ƙasa da ƙasa da ta haɗa tarayyar Najeriya, Chadi, Kamaru da jamhuriyar Nijar domin su mai da hankalinsu kacokam wajen tsaron kalanzirkinsu. Sannan kuma kowa daga cikin ku ya gani lokacin da aka kaɗa ƙararrawar cewa ƙasar China ta ɗauki al'amari ga hannunta, za a yi haɗin gwiwa tsakaninta da sojojin ƙasar Nijar wajen tsaron shi pipeline. Kaka za a yi a ce kullum wajejen Muntseka da kewaye cikin gundumar Kwanni ne kaɗai aka fi yawaita kwashe wannan bututun mai? Ba a wuce kwana 3 da gyara shi ba, yanzu kuma an ce cikin daren jiya wajejen ƙarfe 3 na dare an ce kuma an zo an sake kwashe wannan bututu. Ina ne gizo ke saƙa? Yanzu hatta kai mutanen da ke rayuwa a wannan yanki suna faɗi da babban murya cewa waɗannan jami'an tsaro FDS kin da aka kai su kula da bututun mai, a'a, a je a bincika a gani menene kenan yana ɗauka hankalinsu, menene ya hana su su mai da hankalinsu kacokam su ba da kariya ta musamman ga shi wannan bututun fitar da ɗanyen mai da ake kira da suna Malak. In ba shi ba, kaka za a yi a ce yau an kwashe, gobe an kwashe, jibi an kwashe, kuma har yanzu an rasa kama masu kwashe wannan bututun mai? Sai dai a zargi wanga, a zargi wancan, ana ɓadda idan 'yan kallo, ana hiddo ma mutane labarun banza da wuhi. A'a, ai mun gaya maka ran shi ma hita sifa za mi za a kawo sojojin ƙasar Rasha wajen 5,000 su tsare ƙasashen AES da dai sauransu. Aikin banza da wuhi. Ba ce mu 'yan ƙasa kuka kun kori turawan mulkin mallaka, ku anti imperialist ne, souveraineté ke gare ku. Souveraineté kin amsa shinkafa da makaroni da kuma man tuwo. Kakin ku zo kuna ma mutane ƙarya cewa za ku hita sefa, za ku yin kuɗi, za ku masa, za ku yin sure. Dan me ba ku yi abin ba avec effet immédiat? In bori gaskiya ne a bar sama a kwaɗo. Shekaran jiya ku kusa bankin BOAD ta yo zabarin bankin Sonibank Cikin ƙasar mu ta Nijar. Wai amma ya kaji ai mu ai abin baya da wata wuya, bugun ganga da laushe, mun ma hita cikin sai da yawo ballantana imowa. Haka ƙasar Mali ta yi 1960, ta ce ta hita sefa, ta kirkiro kuɗi irin nata na musamman. Da gudu ta komo tana ta yin lallashi, ta ce a maido ta sefa. Saboda haka a dibi halin da ƙasa take ciki ita da al'ummarta. Al'amarin ku ya taɓarɓare iyakar taɓarɓarewa. Ƙarya ba ta jagorancin ƙasa, ramo gayya ba ta jagorancin ƙasa, tuggu da makirci da kumfulu ba su jagorancin ƙasa. Kun mai da mutane kaji, jira ɗaya kuke a buga gangar siyasa. To abin da ba ku sani ba, duk wanda ya ci amana ita ma sai ta ci shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.